Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, ‘yan uwa masu girma, ina ma kaina da gaba ɗayan mu wasiya da jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Mu ji tsoron Allah matuƙar tsoronsa, mu yi riƙo da igiya ta musulunci, ita ce igiya mai ƙwari wadda ba ta katsewa. Allah yake cewa, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar tsoronsa, kada ku yi sake ku mutu face kuna musulmai. ‘Yan uwa musulmi, lallai wa'annan kwanakin, kamar yadda kuka sani, kamar yadda bayani ya gabata a cikin huɗuba ta Idi, kwanaki ne na zikiri, kwanaki ne na ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Kuma shi zikiri yana ɗaya daga cikin ibadu mafifita, ibadu mafi girma, kuma ibadu mafi sauƙi, kuma ibadu wanda za su tara ma mutum lada mai yawa. Don haka mu kasance daga cikin masu zikiri, masu ambaton Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah ya umarce mu, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku wanda kuka yi imani, ku ambaci Allah, ku yi zikiri, zikiri mai yawa. Ya zo a hadisi, wani ba ƙauye ya zo ya ce, ya Rasulullah, inna shara'i'al Islami qad kathurat alai, ni ibadodi na musulunci sun min yawa, ma'ana akwai ibadodi yawa wanda Allah yake so aini kuma suna mini wahala yi, misalin azumi, misalin sadaka domin ni talaka ne, misali qiyamul laili, misali karatu domin ni ina da rauni wajen karatu. Ni zan yi wanda zai maye mini gurbin wa'annan ayyukan na musulunci wanda bani iyawa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah, kada harshenka ya gushe yana ɗanyi a wajen ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Allahu akbar. Wallahi idan muka gane wannan hadisin kuma muka yi aiki da shi, to mun riƙe alkhairi mai yawa. Wai idan ya kasance ibadu da yawa baka iyawa na musulunci, azumi yana maka wahala, qiyamul laili baka iyawa, sadaka baka iyawa, to manzon Allah ya ce ka riƙi yawan ambaton Allah Maɗaukakin sarki, zai mai maka gurbin wa'annan ibadun da kake kasawa. ‘Yan uwa masu girma, zikiri, ambaton Allah Maɗaukakin sarki yana da amfani mai yawa a duniyar mutum da lahirarsa. Daga cikin amfaninsa, annahu yajlibu liqalbi dhakiri alfarha was-surura war-rahata wat-tuma'nina. Yana jayo ma mai ma'abocinsa, zikiri yana jayo ma ma'abocinsa natsuwa da kwanciyar hankali, domin faɗi ne na Allah Maɗaukakin sarki, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wanda suka yi imani, idan ana ambaton Allah zukatansu suna natsuwa, ana wa'azi, ana karatun Qur'ani, zukatansu suna tsayuwa, suna natsuwa. Sai Allah ya ce ku saurara, da ambaton Allah ne zukata suke natsuwa. Ashe idan kana son natsuwa a duniya, ka riski zikiri. Komi dukiyarka, komi matsayinka, komi daɗin duniyar da kake ji, matuƙar baka da natsuwa ta zuciya, aikin banza ne. Zikiri to hanya ce ta samun natsuwa, natsuwa ta zuciya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna muna rayuwar zuciya tana ta hanyar ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Yake cewa, mathalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu kamathalil hayyi wal mayyit. Misalin wanda yake zikiri, yake ambaton Allah, da wanda baya zikiri, baya ambaton Allah, to kawar misalin matacce ne da rayayye. Duk zuciyarta ba ta yawan ambaton Allah, to zuciya ce matatta, zuciya ko matatta babu alkhairi a tattare da ita. Yana daga cikin fa'idar zikiri da ambaton Allah, annahu wiqayatun lil abdi min ash-shaytan, yana jayo ma mutum kariya daga shaiɗan. Zikiri kariya ce daga shaiɗan. Ya tabbata a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, tafsiri na faɗin Allah Maɗaukakin sarki, min sharril waswasil khannas. A ƙarƙashin ɗan Ibnu Abbas yake cewa, inna shaytana jasimun ala qalbi ibni adama, shaiɗan a koda yaushe yana gwahe, yana gaban, yana sa zuciyar ɗan adam a gabansa, kamar yana shirin busa ta da mabusara, ko kuma kamar yana shirin busa wani ƙaho. Ya ce fa'in saha wa ghafala waswasa, idan ya gafala daga ambaton Allah Maɗaukakin sarki, shikenan sai ya kame wannan zuciyar, ya ta sa mata waswasi, ya ta kitsa mata sharri, ya ta kitsa masa abu, ya ta kitsa mata abin da babu alkhairi a cikinsa. Sai ce wa idza zakara Allah khanasa, a lokacin da ya ambaci Allah sai shedanin ya bace. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin.
Duk wanda ya kawar da kai daga ambaton Allah mai rahama, to za mu sanya masa shedan ya kasance shine abokinsa. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Sai shedani ya riƙa batar da shi daga hanya wadda take madaidaiciya, alhali yana tsammanin shi yana akan daidai. Shi yasa a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya shiga a gidansa ya ambaci Allah Maɗaukakin sarki, ya zo kuma a wajen cin abinci ya ambaci Allah Maɗaukakin sarki, sai shaiɗan ya ce la mabita lakum wala asha. Ku je sauran, ma'ana sai shaiɗanin ya ce ma sauran ƙananan shaiɗannu, ku je a yau kai wannan gidan ba ku da wurin kwana, ba ku da wurin kwanciya, ba ku da wurin cin abinci, domin wanda yake mai gidan ya ambaci Allah Maɗaukakin sarki. Idan kuma ya shigo a gidan bai ambaci Allah ba, sai shaiɗan ya ce a yau kun samu wurin kwanciya. Idan aka kawo abinci zai ci bai ambaci Allah ba, sai shaiɗan ya ce adraktumul mabita wal asha'a, yau kai kun samu wurin kwanciya kuma kun samu wurin cin abinci. Ashe ambaton Allah Maɗaukakin sarki kariya ce, garkuwa ce daga shaiɗannu da za su iya rikita gida. ‘Yan uwa masu girma, yana ɗaya daga cikin fa'idar zikiri annahu yarfa'u darajatal abdi yawmal qiyama. Ambaton Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaukaka darajar bawa a ranar alƙiyama. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa zakirina Allah kathiran wa zakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wanda suke ambaton Allah da yawa maza da wanda suke ambaton Allah da yawa mata, to Allah ya tanada musu wata irin gafara da sakamako mai girma a wajensa. Shi yasa a wani hadisin manzon Allah na tare da sahabbai sai ce musu ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa ardaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum. Kuna so in nuna muku wasu ayyuka wanda suka yi alkhairi akan saura, wa'anda kuma Allah ya hiso, sannan kuma wa'anda suka yi ɗaukaka darajar ku a ranar alkiyama? Sahabbai suka ce wa ma za ka ya Rasulallah, menene wannan ya ma'aikin Allah? Sai manzon Allah ya ce musu zikrullahi ta'ala, shine ambaton Allah Maɗaukaki. Yana ɗaya daga cikin fa'idar ambaton Allah zikiri annahu yahfazu al-abda min ash-shururi wa yadfa'uha anhu. Zikiri yana kare mutum daga sharri, yana tunkuɗe masa sharri. Idan muka diba tarihin Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, ya ishe mu abun wa'azi da Allah ya tseratar da shi daga cikin kihi bayan ya haɗiye sa. Bayan Allah ya tseratar da shi sai ya ce falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ba dan Annabi Yunus ba ya kasance daga cikin masu zikiri, to da ya kasance daga cikin dawwamammu a cikin cikin kihi, ma'ana da kihin nan ya halaka sa. Amma dalilin zikirin da yake, Allah Maɗaukakin sarki ya kare sa daga sharri. Shi yasa yana daga cikin addu'o'i wanda ya kamata a ce kowannen mu yana yawan yi. Manzon Allah yake cewa duk wanda da sahe da marece yake cewa sau uku uku, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim, yake faɗin wannan sau uku da sahe, sau uku da marece, manzon Allah ya ce lam yadurruhu shay'un, babu abun da zai cutar da shi. Ko kyashe ba zai cije ka ba, ko tuntuɓe ba za ka yi ba, in dai ka yi imani da wannan addu'ar kuma kana yin ta, to tabbas za ka samu kariyar Allah Maɗaukakin sarki dalilin wannan zikirin. ‘Yan uwa masu girma, mu san da cewa mafificin zikiri shine faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan zikirin babu zikirin da ya kai sa daraja a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Mu riƙe wannan zikirin. Ya zo a cikin bayanin falalar wannan zikirin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi wannan zikirin za a ba shi ladar kamar ya ‘yantar da bawa guda 10, za a rubuta masa lada 100, a goge masa zunubi 100, sannan kuma wannan zai kasancewa kariya a gare sa ranar, zai kasancewa kariya a gare sa daga shaidani a cikin irin wannan. Idan ya faɗi wannan zikirin la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa kafa 100. Yana kuma ɗaya daga cikin mafificin zikiri shine tasbihi da hamdala da kabbara. A hadisi manzon Allah yake cewa ahabbul kalami ila Allah ta'ala arba'un, mafi soyuwar magunguna a wajen Allah Maɗaukakin sarki guda huɗu ne. Sai ya ce la yadurruka bi ayyihinna bada'ta, Kada ya cutar da kai da wanne ka fara. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin zikiri wanda yake mai mahimmanci, kuma Allah yana son sa fiye da sauran zikirai. ‘Yan uwa masu girma, da ƙarshe ina jan kunnuwanmu, jan kunnuwa mai tsanani, ina mana hannunka mai sanda daga gafala daga ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Mu nisanci gafala daga ambaton Allah Maɗaukakin sarki, domin wannan yana ɗaya daga cikin siffofi na munafukai. Allah yake cewa wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambaton Allah sai dai kaɗan, ba sa zikiri sai kaɗan. Ashe sai nuna cewa yana daga cikin alama ta munahucci, imma munahucci na aiki ko kuma munahucci na aqida, ya kasance baka yawan ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Don haka mu raya lokutanmu da wuraren zamanmu da abubuwan hawanmu ta hanyar ambaton Allah Maɗaukakin sarki a wannan kwanakin musamman da kuma sauran kwanaki. Ya zo a hadisi mai ban tsoro wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min qaumin jalasu majlisan fatafarraqu minhu lam yadhkuru fihi ismallah, lam yadhkuru Allah fihi. Babu wasu mutane da za su zamna wani wurin zama sannan su tashi su rabu, ba su ambaci Allah Maɗaukakin sarki ba, ba su yi zikiri a wannan zaman da suka yi ba, illa kama tafarraqu an jifati himarin, face sai ya kasance kamar sun rabu ne daga cin naman mushe na jaki. Sannan ya ce wa kana lahum hasratan yawmal qiyama, kuma wannan zaman zai kasance musu hasara ranar tashin alkiyama. Tabbas wannan hadisi mai akwai jan kunne, akwai tsoro a cikinsa. Babu mutanen da za su zamna a wani wurin zama su watse ba su ambaci Allah ba, ba su yi zikiri ba, face sai ya kasance wannan zaman nasu kaman zama ne da suka yi na cin mushen jaki, kuma sannan wannan zaman zai kasance asara a gare su ranar alkiyama. Don haka mu yawaita zikiri, alkhairi ne a gare mu duniyanmu da lahiranmu a wannan kwanakin da kuma sauran kwanakin rayuwarmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya yassare muna ambatonsa, muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da abin da yake so kuma ya yarda da shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحم.